Siyan sarautar sarki, sabon rikici ya ɓalle tsakanin gwamnatin Kano, masarautar Kano da Nasiru Ado Bayero. Rikici tsakanin gwamnatin Kano da Sarkin Bichi Alhaji Nasiru Ado Bayero ya ɓalle bisa zargin nawa aka karɓa daga gare ni kuma aka ci min dunduniya. Majiyoyi daga cikin masarautar Kano ta bayyana wa Dabo FM cewa Nasiru Ado Bayero ya ƙi yarda da naɗin da aka yi masa na Sarkin Bichi bisa dalilai masu yawa. Daga ciki akwai zargin ya baiwa gwamnatin Kano da wasu masu nema masa sarki da kuɗaɗe masu yawa da aka yi masa alƙawarin za a bashi kujerar Sarkin Kano ba ta Bichi ba. Majiyar ta tabbatarwa da Dabo FM cewa Sarkin Bichi Nasiru Ado Bayero ya yi iƙirarin yana da shaidun dukkanin kuɗaɗe da ya biya domin siyan sarautar gidan Dabo. Har ma ya yi sharaɗin ko dai a biya shi kuɗin da ya kashe ko a maida Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado ya koma Bichi, shi kuma a bashi gidan Dabo. Haka zalika majiyar ta tabbatarwa da Dabo FM cewa akwai shirye-shirye da masarautun Kano take yi na tuɓe rawanin wasu hakimai da masu muƙamai, ciki har da sarautar Wazirin Kano. Dabo FM ta tattara cewar kafin rasuwar Mai Martaba Ado Bayero ya naɗa limamin masallacin waje Sheikh Muhammad Nasir Muhammad a matsayin Wazirin Kano, wanda gwamnati bata amince da naɗin ba. Yanzu dai haka majiyar ta tabbatarwa da Dabo FM akwai shirin dawo da Waziri mai murabus Sheikh Muhammad Nasir Muhammad kan muƙamin Wazirin Kano, biyo bayan tsige wasu daga cikin manyan kujeru da suka haɗa da Makaman Kano da Sarkin Dawaki Mai Tuta da shauransu waɗanda aka yi a sabbin masarautun da ƙananan hukumominsu suke. Dabo FM ta tattara cewar sun ci gaba da zuwa masarautar Kano domin ba su yadda dama da sabbin masarautun ba, wadda majiyoyi suka bayyana Sarki mai murabus Muhammadu Sanusi na biyu ya ci gaba da biyan su kuɗaɗen da ake ba su. Bisa dalilin haka ne majiyar ta ce masarautar Kano za ta yi sabbin naɗi waɗannan muƙamai bisa cewa ba 'yan masarautar ba ne, tare da yiwuwar sauke wasu hakimai daga ƙananan hukumomin da suke wakilta, sakamakon umarnin Gwamna Ganduje na baiwa masu naɗin sarki kujerar hakimci a ƙananan hukumai huɗu da ke ƙarƙashin masarautar Kano.